على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 13 ga watan Jimada al'ula, shekara ta 1445 hijiriya, wanda ya dace da 27 ga watan 11, shekara ta 2023 miladiya. Za mu ɗora kan inda muka tsaya a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratun Naml, wanda yau insha Allah za mu tashi aya ta 89 ko ƙarshen sura kenan. Arama, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من جاء بالحسنة فله خير منها وهم من فزع يومئذ آمنون.
Ya isa haka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, man ja'a bil hasanati falahu khairun minha. Duk wanda ya zo da ikhlas, shine alhasana. Wannan fassara ta farko kenan, kamar yadda Imam Qatada ya faɗa. Duk wanda ya zo da ikhlasi, da yin abu dan Allah, ba yayi ibadar da yayi ko ba yayi aikin da yayi ba don neman yardar wani ba, ikhlas lillah, yayi ne dan Allah shi kadai, to sai an ninka masa. Falahu khairun minha, yana da lada mafi alherin sama da abin da ya zo da shi. Man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da la ilaha illallah a kiyama, shine kalmar hasana, ma'ana ya mutu yana kalmar shahada, za a ninninka masa ladan sa ta kalmar shahada, ko kuma ya mutu yana mai imani da la ilaha illallah, falahu khairun minha. To a wani wurin Allah ya faɗa yana da ashru amsaliha. Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Amma a nan sai ya ce falahu khairun minha. Shi Qur'ani sashen sa ne yake fassara sashi, yake bayyana sashi. Ma'ana duk wanda ya zo da abu mai kyau, to yana da ninki ninkin aikin da ya zo da shi kamar kashi 10. Wa hum min faza'in yawma izin aminun. Wanda suka zo da ɗaya daga cikin waɗannan abu, ko ikhlasi ko la ilaha illallah, to a ranar kiyama suna cikin aminci, ba su da firgita, shine faza'a. Firgitar da za a yi a kiyama su babu su a ciki. Kamar yadda Allah ya ce a wata ayar, la yahzunuhumul faza'ul akbaru wa tatalaqahumul mala'ika. Babban firgici, babban ban tsoro na kiyama bai bakanta musu, dan ba zai same su ba. Da haka suna da aminci. Allah ya ce afaman ya'ti ko afaman yulqa fin nari khairun amman ya'ti aminan yawmal qiyama. Yanzu da wanda za a wulla shi a cikin wuta, Da wanda za a sa shi a cikin aljanna yana cikin aminci, ɗaya suke? Ba ɗaya ba ne. Wanda ya zo da aminci ba shi ba wuta. To waɗannan bayan Allah suna cikin aminci ranar kiyama. Wahum fil ghurufati aminun, a wata ayar suna cikin ɗakunansu na aljanna aminuna, suna cikin aminci. Haka wannan aya albishir take mana, duk wanda ya mutu da kyakkyawan aiki, ya zo da kalmar shahada ko da furuci da ita ko da imani da ita, baya da baƙin ciki a kiyama, ba shi da damuwa a kiyama. To ɗayan fa malam.
ومن جاء بالسيئة فكبت وجوههم في النار، فكبت وجوههم في النار هل تجزون إلا ما كنتم تعملون.
To kaji ɗayan, wanda ya zo da mummunan aiki, kishiyar alhassana, duk wanda ya zo da aiki ba mai kyau ba, sayyi'a, irin waɗannan mutane to su kan Allah yana kifa fuskokinsu ne a cikin wuta. Fa kubbat wujuhuhum fin nar, ay man laqiya Allah musian la hasanata la, wanda ya gamu da Allah yana mai munana aiki, bai da kyakkyawan aiki, bai da hasana, ko kuma munanan aikinsa suka rinjayi kyawawan ayyukan shi, an yi asara, wuta za ka tafi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, duk wanda ya je da zunubi guda 100, lada guda 99, sai ya tafi wuta. Sikelin Allah a kiyama nauyi ne yake aunawa. Shi yasa ake so mu yawaita aikata ake alheri. Duk inda ka zauna, zikiri, istighfari, tuba, salatin annabi, sadaka, taimako, kyakkyawan mu'amala, bin iyaye, kyautatawa iyali, faɗin alheri, cin halal, ya zama shine daidan ɗin rayuwarka, inda kake zuwa ka je ka dawo kullum. Amma wallahi ka kuskura ka mutu ba a daidai ba, to za ka ga tashi hankali. Hal tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Ai ba abin da za a yi muku sakayya da shi face abin da kusance kuna aikatawa. Wasu malamai suka ce man ja'a bis sayyi'ati ɗin nan, suka fassara suka ce ana nufin wanda ya mutu yana shirka. Fa kubbat wujuhuhum fin nari, duk wani mushriki sai ya shiga wuta. A to me saban Allah ma zai shiga wuta, ballantana mushriki? Ai min babu aula. Sai Allah ya ce da manzon Allah ka gaya musu innama
إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين.
Yayi haka gaba gaba arama, baka ji ina mura ba ne? Ka bani hankali hankali. Amin. Allah ya ce annabi ya gaya musu innama umirtu an a'budu rabba hadhihi albalda, ni kadai abin da Allah ya umarce ni da shi Kadai abin da Allah ya umarce ni da shi, in bauta wa Ubangijin wannan gari. Alladhi harramaha, wanda ya mayar da ita mai alfarma, ya haramta zalunci a cikinta, ya haramta shirka da zubar da jini da ta'addanci a cikin wannan gari. Walahu kullu shay, nasa ne komai. Ubangiji na da aka ce in bauta mai, komai nasa ne. Qul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum. Gaya musu, idan har kuna shakka ne akan addini na, to ni ba zan bautawa wanda kuke bautawa ba Allah ba, ni ba zan bauta masa ba, ba zan bauta wa gumakanku ba, sai dai ni zan bauta wa ubangijin da shi yake kashe ku, ya kashe ku, ya kashe iyayenku. Shi zan yi. An girmama garin Makka, wali a biha, kuma an himmata an kula da garin Makka, kamar yadda Allah ya ce falyabudu rabb hadal bait, ubangijin wannan gida shine Ka'aba, alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Alladhi harramaha, ya mayar da ita ta zama harami, shine harramaha, guri mai alfarma, fassara ta ɗaya, ko kuma ka ce gurin da aka haramta ai zalunci, ai ta'addanci, ya sanya ta haraman ne shar'an wa qadaran bi tahrimihi laha, kamar yadda ya zo daga hadisi Ibn Abbas, manzo Allah yana cewa inna hadal balad haramahu Allah yawma khalaqa as-samawati wal ard fa huwa haramun bi hurmati Allah ila yawm al-qiyamah la yu'dadu shawkuhu wa la yunaffaru sayduhu wa la yultaqatu luqatatuhu illa man arrafaha wa la yuhtala khalaha. Wannan gari mai alfarma, Allah ya mai da shi mai alfarma kuma ya haramta shi da aikata munanan ayyuka a cikinsa tun lokacin da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Ya rubuta wannan akan Makka. Da haka Makka haram ce a aikata waɗannan abubuwa da za mu ambata da sauransu, kuma wuri ne mai alfarma da haramta wanda Allah ya yi wa wannan wuri har zuwa kiyama ta tashi. Ga abin da aka haramta: la yu'dadu shauquhu, ƙayar Makka ba a cire ta, ƙaya. Kaga dai ƙaya cutarwa take, to bai halatta ka sa magida ɗaya, saboda wuri ne mai alfarma, wuri ne mai daraja. Ba a tsintuwa, wani ba zai ga wani abu ya ce ya tsinta ba, sai dai in mutum zai yi cikiya ya sanar ya ce ga kayan wani a bata. Da haka duk wanda ya je umra ko wanda ya je aikin hajji ya ga wasu dunkulen kuɗi, ya mai da su masallaci. Akwai ofis, ma'aikata ce guda a cikin haramin Makka da Madina, aikinsu kawai kula da kayan tsintuwa na alhazai. Da haka ba a tsintuwa. Walahu kullu shay, Allah shine yake mallakan komai. Min babi atfi al'ami ala al-khas. Rabbu hadhihi al-balda wa rabbu kulli shay wa malikahu. Ke ubangijin wannan gari na Makka, Allah ubangijin komai, wa malikuhu, mamallakin komai. Wa umirtu, an umarce ni, an akuna minal muslimin, in zama cikin masu miƙa wuya. Shine in an ce muslim, mai miƙa wuya, ka yadda ka miƙa wuya, duk abin da aka ce A yi za ka yi shi. Allah ya umarci annabi ya zama cikin masu miƙa wuya. In baka gane ba, min al-muwahhidin al-mukhlisina al-munqadina li amrihi ta'ala al-muti'ina lahu, masu ikhlasi, masu miƙa wuya ga umarnin Allah, masu da'a. Yace wa an atlu al-Qur'an. Ka karanta? Na'am.
وأن أتلو القرآن، فمن اهتدى فإنما يهتدي لنفسه، ومن ضل فقل إنما أنا من المنذرين. وقل الحمد لله سيريكم آياته فتعرفونها وما ربك بغافل عما تعملون.
Allahu akbar, alhamdulillah. Annabi ya ce Allah ya umarce ni wa an atlu alquran, in rinka karanta alqur'ani. Wannan qur'anin da kake ji, daga sama Allah ya aiko wa annabi cewa ka rinka karanta shi. Kai da kake wasa da shi, ai malam, duk wanda yake da rabo, duk ɗan arziki mai rabo a rayuwarsa, zaka ga baya wasa da qur'ani. Duk mara albarka kuma zaka ga yabta'idu anil qur'an, yana nisanta alqur'ani. Shi yasa tuntunin wanda Allah ya rubuta musu dace da tawfiki suka wajabtawa kansu sai sun haddace shi, a shigar da shi 60 ɗin nan ta zauna a nan gaba ɗayan ta kawai. Ɗarin uwar albarka kenan. Kisa annabi yake yawan karatun Qur'ani, wa an atlu al-Qur'an. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Hal shin mu ko muna karanta Qur'ani? Muna karatun Qur'ani ko jama'a? A'a, akwai yara. Muna duba wayoyi dai. Duba wayan mu ya fi duba Qur'anin mu. Yanzu bincike ya tabbatar da tun lokacin da aka samu waɗannan abubuwan na zamani, kayan leƙe-leƙe nan da ake a waya, tun lokacin karatun Qur'ani ya yi ƙaranci a wajen wasu mutane. Da babu, mutum yana buɗe Qur'aninsa a masallaci, yanzu kuwa in ya zo wayarsa zai duba. Shedan bai zai bashi ya karanta Qur'ani ba, amma zai ce ka duba WhatsApp ɗinka. Ko huɗubar juma'a ake yau da ba a haƙuri. Huɗuba ta juma'a mutane ba sa iya haƙuri, ba sa iya haƙuri. Wuridi ake yi na karanta Qur'ani, wuridi. Ka ajiye kanka wani alƙawari, da daddare za ka rinka tashi kana sallah da shi, izu nawa ka riƙe. A'a, da rana ne za ka kashe komai ka rinka karanta izu nawa. Ka yi wannan. Idan ba ka yi ba, wallahi shaidan sai ya maka wuridin barna. Haka abin yake. Ka ta yawo da ƙur'anin ka duk inda kake. A ofis ɗinka ne karanta, a kasuwa ne karanta, da zaman hira gwanda karatun ƙur'ani. Wani bawan Allah muka haɗu da shi a jirgi kwanan nan, na yi wata tafiya, sai yake ce mu, malam, Allah ya saka da alheri. Na ce amin suma. Ce malam, ana ta ƙoƙari. Na ce alhamdulillah. Na ce kuma kuna naku ai kuna ta neman kuɗi. Eh, ya ce gaskiya. Ya ce wallahi malam, ina jin ciwo, ina jin zafi. Ya ce wata ran mahaifina ya kira ni, ya ga yadda nake ta ɗaukan waya, a kira ni in ajiye, a kira ni in ɗauka, a kira ni in ajiye. Ya ce wane, yadda kake yawan buɗe wayan nan kullum kuwa kana buɗe Ƙur'ani kana karantawa? Ya ce baba, gaskiya ba na yi. Ya ce to ka shiga fitina, ka shiga garin.
Ya ce su da sun nemi kuɗi da gaske, su 'yan kasuwa ne, suna ɗiban dabbobi, shanu, a jirgin ƙasa suke loda su, ba sa isa Lagos sai sun yi sati 3. Irin na da jirgin na tuƙa-tuƙa, kacakaf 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 kacakaf, wanda ake zama gawayi. In an zauna a wani gari sai an ci kasuwa an tattara, sannan jirgi ya tashi a ɗiban fasinja. Shanu sai an tsaya an sauke, an ba su ruwa sun sha ruwa a kogi a hanya. Ya ce a hanyar jirgin nan daga Kano zuwa Lagos, daga Adamawa zuwa Lagos, daga ina zuwa Lagos, a nan tsohon nan ya ce ya haddace Alƙur'ani. Ƙur'aninsa yake shiga da shi cikin jirgi irin bugun dutsen nan na hannu, ta bugawa a tafiya haka. In an je kasuwa sai ya naɗe shi, ya ɗaure shi, ya sa shi a gafaka, a shiga kasuwa a nemo kuɗi. In aka sayar da dabbobi sai shiga kasuwa ya siyo kayayyakin da ake buƙata a arewa, ya lodo a wannan jirgin, ya soke ribarsa, ya yi cefanansa mai kyau, ya buɗe ƙur'aninsa. Wannan satuttukan da za a yi ƙur'ani yake ta karanta. Ya ce wallahi malam har ya mutu bai taɓa cewa mu masa riga ba, ko mu gyara mai gida, ko mu mai cefane ba, da arzikin sai mutu wallahi. Ya ce ku je yara, ku je ku nemi kuɗinku, ni Allah ya bani nawa. Ya ce daidai da kuɗin makarantar ƙannenmu har ubanmu ya mutu yana tsoho, wallahi shi yake biya. Ba wata hidima ta uwarmu ko ta wani danginmu, in dai zai zo wurinsa shi zai da kuɗinsa. Allah ya riƙe mai ƙarfin arzikinsa kuma ya bashi Ƙur'ani ya zo 60. Wallahi malam ranar da zai mutu ya yi wurdi ne wa kansa kawai, duk inda aka yi kwana 10 sai ya sauke Ƙur'ani. Duk kwana 10 sai ya sauka Ƙur'ani. Izu nawa nawa yake arama? 6. Duk wanda ya ce zai yi izu 6 kullum, duk 10 sai ya sauka, a wata zai sauka sau 3. Yanzu a yini ɗaya sai mutum ya gagarin izu 6. Da safe in ka tashi kafin ka fita, ka yi izu 3 ko 4 da asuba. In ka dawo da daddare da kasuwar ka samu abin da ka samu, kafin ka kwanta ka yi izu 2. Duk inda kai kwana 10 kana 4 safe 2 da daddare akwai gajiya, ko kai kiyamun laili da izu 2 nan. Duk inda aka yi kwana 10 sai ka sauka. Malam kar a tambaye ka yadda zaka ji Qur'ani yake da laushi a bakinka. Tsohon nan malam ranar da zai rasu a ranar yayi sauka. Ɗansa ya ce a ranar da zai rasu, ya ce a ɗauke shi a fita da shi cikin gari a ɗan zazzagaya, yana so ya ga gari kawai. A mota yana zaune yana ta ganin wurare, ta gani a kai ta yawo da shi. Yana dawowa tsakanin magariba da isha'i ya yi saukarsa kuma ya yi sadaka a lokacin. Jikoki da yara a gida ya musu sadaka. Ana idar da sallar isha'i aka tarar da shi ya haka ya mutu. Man asha ala shay'in mata alai. Duk wanda ya rayu akan wani abu ya mai da shi yana yawan yin sa ko yaushe, ko aikin alheri ne ko na banza ne, to zai mutu akan aikin. Wa an atlu alquran, harafi ɗaya lada 10, alif 10, lam 10, mim 10, alif lam mim. Sadaqallahu alazim. Na tashi da lada 30. Warai kuwa. Kaɗan jarraba shafi ɗaya kawai na ƙur'ani gani, shafi ɗaya. Ka duba harafi nawa ne, wata rana in ka karanta ka ga harafi nawa ne. Duk kowane harafi ka bashi lada 10. Ina tabbatar maka ba mamaki ka tashi da lada 5,000 a shafi ɗaya. Ina ga wanda Allah ya taimake shi da daddare tashi ya karanta Qur'ani, ya karanta shafi 20 ko 30.
Malam, Qur'ani daɗin mu'amala ne da shi da daddare. Ah, haba malam, kamar abinci. Wanda isaba wuridin Qur'aninsa da daddare baya iya bari. Ka tashi kai ta buga shi. Wanda Allah ya bashi hadda ita kiyamul laili da shi. Wanda bai samu hadda ba, buɗe Qur'anin, kama sallah da shi, ita karantawa. Malam, in ka zo asubahi wani irin daɗi za ka rinka ji a ranka yadda ka san an maka kyautar abu kaza da kaza da kaza. Amma ina gaya muku, wanda baya karanta Qur'ani fa baya jin daɗin rayuwa. Ku gaya masa. In dai baka karanta Qur'ani, sorry for you. Wallahi ai bai ma san ɗanɗanon rayuwa ba ai. Shine littafin da komun bacin ranka da damuwarka kana buɗewa da ka karanta shi, in ka tashi wallahi sai ka ji sanyin rai. Wa an atlu alquran, annabi ya ce iqra'u alqur'ana fa innahu ya'ti yawm alqiyamati shafi'an li ashabihi. Ku rinka karanta alqur'ani, zai zo ranar tashi alƙiyama mai ceto ne ga ma'abota karanta shi. Ceto wannan ƙur'anin zai zo da kansa, zai kama ka ya sa ka a aljanna. Ya ce ya rabbi mana'tuhu nauma, ya rabbi mana'tuhu al-akla, mana'tuhu an-nawma bil-layl. Ya Allah, wannan bawan naka na hana shi bacci da daddare. A rayuwarsa ni yayi ta karantawa kullum da daddare. Ya Allah, fa shafi'uhu fiyya. Gani na zo ina neman cetonsa, Allah ka kubutar da shi daga azabar yau. Allah zai ce je ka, an kubutar da kai. Baƙara ita kadai Allah ya bata dama, suratul Baqara ita kadai tana iya zuwa ta yi ceto. Baƙara, wanda in riƙe wuta yana yawan karanta Baƙara. Ba fa Qur'ani duka ba, suratul Baqara kadai tana ceto, suratul Ali Imran kadai tana zuwa tana ceto. Hajjayayya suke yi, wannan ta ja wannan, wannan ta ja wannan, wannan ta ce ni yana ya fi karanta ni, wannan ta ce ai ni ya fi karanta ni. Qur'anin da yau aka hana ka karanta shi, aka shagaltar da kai da wani abu na banza a duniya. Qur'anin da yau aka mai da shi ba komai ba. Duk wata makaranta tana da kima, tana da daraja a idan mutanenmu, amma banda ta Qur'ani. Ita ce ba salari, ita ce makarantar da ba school fees, ita ce makarantar da in yaro ya ga dama ya je, in ya ga dama kar ya je. Makarantar Qur'ani, makarantar Islamiyya ita ce makarantar da ba a tsaron makara. Makarantar Qur'ani ita ce yau makarantar da ba ta da office ɗin principal, ba ta da staff room. Makarantar Qur'ani ita ce ba a damu da sa mata uniform ɗin arziki ba ma. Makarantar Qur'ani ita ce ake yin ta a gidan aro, kango, gidan haya, soro, garejin mota, rumfuna, ƙofar gida. Amma inyamura kafira daga kudu za ta taho tana toya ƙosai ta shigo garin Kano. Duk inda ta shekara 1, 2, 3, 4, sai a zo a ce madam ki buɗe mana makaranta yan nazari firamare mana wa yaranmu. Sai ta zo ta buɗe. Su za su yi gidauniya yan unguwar su sai mata gida. Tana nazari, ta yi firamare, ta yi jiniya, ta yi sakandare. Layi za ku zo kuna biya mata kuɗin makarantarta, amma makarantun islamiyyun ku sun mutu. Kullum aka je saukar Qur'ani sai an nemi sadaka, jama'a taimaka. Ko jiya na je saukar Qur'ani a wani makaranta, wani bawan Allah da Allah ya mai arziki, shi kadai duk taron da aka shi kadai ba da 100,000.
Kaka ga kabbara da aka yi ta yi 100,000, har aka tashi ana faɗan sunansa. 100,000. Makarantar nan ko taburma da yara za su zauna su yi karatu babu. Buhunan siminti suke nema, suke roƙowa a yayyanka a ɗinke da zare ana shimfiɗa wa yara. Lokacin gumi sai kaga yara suna ta ƙurajen gumi saboda bala'in zafi. Malam, ba makarantun da suke cikin bala'i da wahala da talauci a ƙasar nan irin makarantun Ƙur'ani. Ga kuma tanadin da Allah ya wa masu Ƙur'ani. Ƙur'ani kenan, ba da ma karanta shi ba. Yanzu uba dan yaronsa bai iya Ƙur'ani ba bai damu ba, amma in ya dai bai ci WAEC ba ko bai ci NECO ba, sun fara gaba da shi har abada kenan. Yana zuwa ya roƙi ta yi ɗan iska kawai, jakin banza, yana zagin ka san me yasa ya ce ɗan iska jakin banza? Saboda bai ci NECO da WAEC ba. Amma wallahi ba mamaki yaron nan ya haddace izu 20 ko 30 ko 40. Iyaye yanzu ba su damu ba dan baka iya karatun Qur'ani ba, in dai ka ci WAEC da NECO to kai ka zama mutum. Qur'ani mai albarka da shi ake kashe masa kuɗi kamar yadda ake kashe wa makarantun bokon mu kuɗi. Da an samu Ibn Taymiyyah, not only one. Ba a kashe mai kuɗi. Da ka tashi na ku zo makaranta, ku zo makaranta. Kuɗin Laraba ake biya. Jama'a, ko kun san cewa a garin nan har yanzu akwai makarantar Ƙur'anin da kuɗin albashin malamin 3,000 ne, akwai ta 2,500 albashi ba a wata. Ka ji wannan kwama in dai ba ƙari yayi ba da 1.5 ma wai. 1.5 a wata malami zai gama koyar da yara Ƙur'ani a bashi albashin 1,500 a Najeriya, a Kano. Na'am? To aran ma ya ce ai an yi mantuwa akwai wanda saboda bala'in talaucin makarantar kyauta ma ake yi. Ba a biya. Ba a biya. Iyaye sun yadda su tura 'ya'yansu makarantun boko su biya school fees 100,000, 200, 500 har miliyan 1 a cikin makarantun talakawa yau. Wani ya zo ya kawo ɗansa makaranta, daga bakin gate ce, nawa ne school fees a term? Aka ce ranka daɗe, ai bai fi 150 ba. Ya ce, you are not serious, you are very stupid, let us move forward. Ya ce yaushe zan kai ɗana makarantar da a term ma ko miliyan 1 ba a biya, ina za a bin kirki a nan? Ya ce you are very stupid. Ya ce makarantar da bata kai miliyan 1 ba, inda a term ba za a biya wa yaro miliyan 1 ba, ina za a yi wani karatu? Amma wallahi tallahi ba mamaki makarantar da ɗansa yake islamiyya wallahi baya iya biyan 5,000 a wata uku a ta. Kai, mutanenmu ba su da kirki ba, in ka ga dama maka ce ba su da mutunci, sai kaɗan da Allah ya zaɓa. To wannan nusus da Allah yake ta magana akan Qur'ani, wa an atlu al-Qur'an, ya za ka yi karanta Qur'ani ubanka bai koya ma ba? Ya za ka yi karanta Qur'ani baka je makaranta ba? Yaya za ku koyi Qur'ani kun kashe makarantun Qur'ani? Da kanku kuke kashe makarantun Qur'ani. ‘Ya'yanku sun tafi bal da yamma, in dare ya yi ba su da aiki sai gidan kallo, su je su kalli bal da yamma, bayan isha'i, bayan magariba su je gidan kallon ƙwallo na cikin unguwa, kuma a daɗa kunna musu ana buga da Brazil da China. Ka ji masifa, sun ga bal ɗin da yamma, kuma yanzu ma da daddare shi za su gani. An ɗauke mana hankali da wasu abubuwa. Wa an atluwa alquran, Annabi ya ce Allah ya umarce ni da na karanta Alƙur'ani, sannan in karanta wa mutane, uballighuhum iyahu, in isar musu da Ƙur'anin nan. Zalika natluhu alayka min al-ayati wadh-dhikril hakim. Allah ce kamar haka muke karanta maka shi wannan Alƙur'ani da kuma ambato mai cike da hikima. Allah ce natlu alayka min naba'i Musa wa Fir'auna bil haqqi liqaumin yu'minun. Muna karanta maka labarin Musa da Fir'auna da gaskiya ga waɗanda za su yi imani. Faman ihtada, wanda ishiriya, fa inna ma yahtadi li nafsihi, ya shiriya dan kansa. Wa man dalla, wanda ibata, fa qul inna ma ana minal mundirin, ga ya musu lalle ina cikin masu gargaɗi. Ai li uswatun birrusuli, ni wato ina da abun koyi da manzanni da suka gabace ni, alladina anzaru qaumahum, wanda suka faɗakar da mutanensu, suka miƙe da abin da yake kansu, suka sauke nauyinsu na manzanci, suka cika alƙawarinsu, suka danganta lamarinsu ga Allah. Allah ce fa inna ma alaikal balagu wa alaina alhisab. Kadai abin da ke kanka ya Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ka isar da sako, mu kuma hisabi yana kanmu. Innama anta nadhir, kai mai gargaɗi ne ya Muhammad. Wallahu ala kulli shay'in wakil, Allah kuma shi wakili ne akan komai. Wa qul alhamdulillah, kace alhamdulillah, godiya tabbata ga Allah. Sayurikum ayatihi, da sannu zai nuna muku ayoyinsa, fata'rifunaha, za ku san su. Lillahi alhamdu alladhi la yu'adhibu ahadan illa ba'da qiyamil hujja. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangiji da baya yi wa kowa azaba sai ya tsayar masa da hujja da gargaɗi. Shi sa ya ce sayurikum ayatihi fata'rifunaha, kamar yadda ya ce sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu al-haqq, a cikin Fussilat. Kuma rabbuka bighafilin amma ta'malun, Ubangijinka bai kasance gafalalle ko rafkananne ba da barin abin da suke aikatawa, bal huwa shahidun ala kulli shay, Allah yana ganin komai. An waito daga Imam Ahmad, Allah ya masa rahama, yana rera waɗannan waƙoƙi, baitutuka ne ko dai nasa ko na waninsa. Idan ma khalawta ad-dahra yawman fala taqul khalawtu walakin qul alayya raqibu wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala anna ma yakhfa alayhi yaghibu. Wannan baituka suna magana ne akan bawa ya kamata ya san cewa akwai mai lura da shi, akwai mai bibiyan sha'aninsa. Karka ce na keɓanta ba wanda yake gani na, a'a, walakin kul alayya raqibu, ka faɗa ka ce akwai wanda yake bibiyata. Karka taɓa tsammanin daidai da sa'a ɗaya Allah yana gafala. Wala tahsabanna Allah yaghfalu sa'atan wala annama yakhfa alayhi yaghibu. Karka taɓa tsammani akwai wani abin da yake zai ɓoye wa Allah, komai sai ya zo wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ƙarshen tafsirin suratul Naml, walillahi alhamdu wal minna. Muna yi wa Allah godiya da ya kammala mana ƙarshen wannan sura. Aran ma yi mana shimfiɗa. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. طاسيم.
Ka tayi sai na tsaye da kai.
تلك آيات الكتاب المبين. نتلو عليك من نبأ موسى وفرعون بالحق لقوم يؤمنون. إن فرعون علا في الأرض وجعل أهلها شيعا وجعل أهلها شيعا يستضعف طائفة منهم يذبح أبناءهم ويستحيي نساءهم إنه كان من المفسدين.
To, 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 ci gaba.
ونريد أن نمن على الذين استضعفوا في الأرض ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين ونمكن لهم في الأرض ونري فرعون وهامان وجنودهما منهم ما كانوا يحذرون.
Sai yaya?
وأوحينا إلى أم موسى أن أرضعيه فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني إنا رادوه إليك وجاعلوه من المرسلين.
Sai ya fada ina?
فالتقطه آل فرعون ليكون لهم عدوا وحزنا إن فرعون وهامان وجنودهما كانوا خاطئين.
Me matar Fir'auna ta ce?
وقالت امرأة فرعون قرة عين لي ولك لا تقتلوه عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا وهم لا يشعرون.
Yaya mahaifiyar Musa ta zama?
وأصبح فؤاد أم موسى فارغا إن كادت لتبدي به لولا أن ربطنا على قلبها لتكون من المؤمنين.
Me ta ce wa ‘yar uwarsa?
وقالت لأخته قصيه فبصرت به عن جنب وهم لا يشعرون. وحرمنا عليه المراضع من قبل فقالت هل أدلكم على أهل بيت يكفلونه لكم وهم له ناصحون.
Sai aka kai shi ina?
فرددناه إلى أمه كي تقر عينها ولا تحزن ولتعلم أن وعد الله حق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Da ya girma kuma me ya faru?
ولما بلغ أشده واستوى آتيناه حكما وعلما.
Shi dai Musa.
وكذلك نجزي المحسنين.
Ya shiga gari, me ya faru?
ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه.
Gabza masa rankwashi.
فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه. قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين.
Nemi gafara, nemi gafara.
قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم.
قال رب بما أنعمت علي فلن
أكون ظهيرا للمجرمين. Full stop, full stop, full stop. Gaskiya yau da ba dan ina maraba da sai na taya ka karatu na wallahi. Wa an atlu alquran. Abinda muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya mana afuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.